Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya annabin ni'ima, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin albarka, annabin rahama, mai kujera ƙwaya ɗaya a fadar la ilaha illallah, bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam. Na sha gaya muku, kullum ina faɗa, kujera ce ƙwaya ɗaya, Allah ya ƙirƙire ta, girmanta bai da misali.
La ilaha illallah.
To ta ninka Kano, amma kujera ce kuma ƙwaya ɗaya kujeras.
La ilaha illallah.
Allah ya fitar da ita. Kaku a ce kujera guda ɗaya.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ta kai Kano, ta ma Kano.
La ilaha Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙirƙire ta ta gol da zabar jadin a jikinta, da lema a kanta, da kayan sawa asin da asin. Allah ya ce Jibrilu ba taka bace, Mika'ilu ba taka bace wannan kujerar, Israfilu ba taka bace, Azra'ilu ba taka bace, Maliku ba taka bace, kai ma Durwanu ba taka bace, Ibrahim ba taka bace, Musa, Isa, Nuhu ba taku bace, ni ma Allah ba tawa bace.
La ilaha illallah. Gaske. Allah ya ƙara lafiya.
Ta habibi Rasulullahi, kujerar ta manzan Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
A ran alkiyama ita kaɗai ce sai inuwa al'arshi.
La ilaha illallah.
To, wannan fa Allah iyo wannan tanadi manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai Allah iyo kujera ɗaya a fadarsa, kuma a ranar ita kaɗai ake ajewa.
La ilaha illallah.
Shi sa duk wanne iri kada salatin Annabi Muhammadu shi zai shiga wannan kujeras.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haku aka ce kujera ta fi Kano, ai za ta ɗauki mutane da yawa.
La ilaha
Duk jikinta kuma Allah ya sa gol da dinariya aka yi mata cin baki. Ga kayansa asin da asin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ina da inuwa al'arshi nan ake shiga, kai kuma kana da inuwa kujerarka.
La ilaha illallah.
To kaji ba, sai Allah ya ce a ɗau kujera annabin a sata a al'arshin Allah, inuwa al'arshi.
La ilaha illallah.
To duk wani mai son annabi Muhammad da mai ganin kimar manzon Allah, da mai riƙe salatin annabi, da mai yaban manzon Allah, da mai annabi biyayya irin wacce Allah ya ce ai basa, to yana cikin wannan rumfas.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Gaske.
Wanda duk kaga bai shiga wannan ba, bai ɗau annabi yanda Allah ya ce ya ɗauke shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba ko baka ɗauki annabi yanda Allah ya ce ya ɗauke shi ba, kai a cikin wannan. A'a, yanda Allah ya ce kai masa a Qur'ani, wa waqiruhu wa azimuhu. Allah ce kai ku ji nauyin annabin nan, kai ku girmama mun shi.
La ilaha illallah.
To kai dan uwa, Allah ya ce ma Qur'an da kai da shi ya ce ka ji nauyin annabi, kai ku girmama mun shi.
Gaske.
Da Allah zaka ji annabi, wani irin nauyi zaka ji nasa, wani irin girma zaka bashi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wa adi'ullaha, yace ku bi ni ku bi annabin nan, gashi nan ku bi ni ku bi shi. Wace irin biyayya ake so kai masa?
La ilaha illallah.
Allah gafarta mala, ai aji nauyinsa.
Gaske.
Haka ne ko?
La ilaha illallah.
To shi sa kullum wannan ƙasar Albidaya wan Nihaya na awa 500 da ake yi, ba an faɗa ba ne dan an wa annabi, a'a, ba wanne ya biya haƙƙin manzon Allah kansa, babu shi.
Gaske.
Yawwa, Allah ne ya ce wala in shakartum la azidannakum, in ne muku kyauta kuka gode mun, ni Allah sai in ƙara muku.
La azidannakum. Ya ƙara lafiya.
Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya bamu mai kyauta dan masu kyauta, mai daraja dan masu daraja, mai albarka dan masu albarka, mai arziki dan masu arziki, wanda kowa ya ci arzikin gidansa annabi Muhammad.
Gaske. Na'am. Na'am shehu. Sallallahu alaihi Manzon Allah. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ma gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Amma ce wala in kafartum inna azabi, in ko na ba ku annabin nan ba ku gode mun ba, To inna azabi la shadid, azaba ta mai tsanani ce.
Shadid. Ga karatu ga hujja.
Eh, to Allah ne ya faɗa a Qur'ani.
Mun gode. La ilaha
Kaga tunda Allah ne ya baka dama ya ce ga wani abu to riƙe.
La ilaha illallah.
Allah ya ce da manzon Allah wa amma bi ni'imati rabbika, ka zantar da ni'imar da ni Allah ne ma ya habibi.
Hadis. Mun gode.
Kullum ina faɗa.
Na'am.
Wallahi annabi baya iya cewa ni ne wani ni baya iya.
La ilaha.
Saboda sahibu tawazu ne.
Gaske.
Idan fa aka zauna da annabi duk wanda ya zauna sai ya rinka ganin ma kamar ya fi annabi.
Sallallahu
Saboda ladabin annabi. To sai ya ce ma shi wane ne. Kai sai an gaya ma.
La ilaha.
Allah ya jingina shi da kansa ko ba a ce ma komai ba kai in ba
Allah ya ƙara lafiya.
Allah wallahi a to wannan Allah yake kalli girman Allah fa. Na gaya muku Allah ya tashi muku misali sai haɗa ku da sama. Ya ce rafa a samka ha ya ce na ɗaga sama.
Sawa.
Ba mu tokare inni aqamtu samawati wal ardi bi ismi wahidin fa halasta qamar qulubakum.
La ilaha.
Ku kalli sama Allah ce ni na tsaye da sunana guda ɗaya tak na ce tsaya sunan duk ya riƙe ta guda bakwai.
La ilaha illallah.
Ba kwa daidaita zukatan ku san ne mai iko ba ne, mai mulki ba ne ni mai isa ba ne, mabuwayi ne ni. Ba kwa ganin na kirkiro mutuwa na ce duk za ku mutu.
La ilaha.
Waye zai mun gaddama ko akwai shi?
Babu.
To ba za ka tsaya kai nazari ba. Kai dan adam Allah yana jan kunnen kai na ce kula.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Na'am.
Shi sa Allah sai ya jona ma wancan. Inni aqamtu samawati wal ardi bismi wahidin fa halasta qamal qulubakum bi alfin mau'izatin min kitabi. Ce gashi duk wa'azi na ina muku daga littafi na ina jan kunnen ku in ji hankalinku.
La ilaha illallah.
Na tsayar da sama da ƙasa da suna na ɗaya. Na ce tsaya duk suka tsaya.
La ilaha illallah.
Da zan kauce in ƙasa ta yo ƙasa ƙasa ta yi ƙasa sama ta yo ƙasa ba mai tare ta.
La ilaha illallah.
Wa zai tare ta?
Babu.
Ba mai iya tarewa, ba mai tarewa. Kowa ta kansa zai yi.
Gaske.
Ba kwa gani ƙasar da aka yi musu girgiza ka ga yadda take yi. Haka ne ba.
Wallahi.
Jibril Allah ke cewa je ka ƙasar garin akwai dutsen garin akwai jijiyar gun daga waje kaza ɗan girgiza shi.
La
Billahi in yi haka in ta rubuta ko sai dai ga yana tafiya kawai. Kuma duk gudun ka sai ta tar da kai.
ilaha.
Munan Allah ya tsare mu saboda alfarma Annabi Muhammad. Wannan girgizar sai dai mu ji ta a wani gu ta tafiya kilomita 30 ka ji an ce ta kace mutum 100,000 kaza duk ta tashi garin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga bala'i ne fa. To Allah ka tsare mu.
Amin.
To shi sa shi Annabi alaihi salatu wassalam baya cewa ni wane ne. Shi sa Allah ya kyala al'ummarsa su karance shi, su kallace shi, su faɗi irin baiwar da Allahu ya masa.
Sallallahu. Gaske. Na'am. Na'am. Mun gode.
Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Duk annabawan Allah kaf ɗinsu, kaga dai annaba 124,000, manzanni 312.
Na'am. Gaske.
Ba wani annabin da al'ummarsa ta taɓa wallafar littafi kamar ƙawa'idi.
La ilaha La ilaha.
Kaf annabawan Allah, ni na gaya ma wannan maganar.
La ilaha illallah.
Ka gane?
Karatu ga
A ce dai kamar zamanin Annabi Ibrahim bayan Sufi Ibrahim, a ce wani zo gabansa ya ce na karanci Sufi Ibrahim a ciki na fitar da littafi kamar ƙawa'idi. Wallahi duk duniya babu.
La ilaha illallah.
Ba annabin da Allah ya da wannan.
No.
Sai al'umma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce al'ummarka mun ba su yanayin abin da muka bai annaba.
Mun gode.
Al'umma baya annabi ne ke wa'azi ba al'umma ba. Al'umma annabi kuma al'umma ce take wa'azin.
La ilaha illallah.
Kuma Allah ya ce ya da duk littafin da ka je kasuwa ka siyo dan bid'a ne aka yi littafin.
Na'am.
Zamanin annabi babu shi ko qawaidi sai bayan annabi aka wallafe shi.
Gaske. La ilaha illallah.
Me yasa nake ce muku duk wanda suke magana kan bid'a ba san ma bid'a ba.
Gaske.
Billahi allazi la ilaha illa huwa duk littafin da ka je kasuwa ka siyo shi na bid'a ne bayan annabi aka yi shi.
La ilaha illallah.
Lokacin manzo Allah ko kamar qawaidi babu.
Ga karatu ga hujja.
To kai ga malam me zaka yi?
Allah ya ka rikici.
A gaban annabi zaka wallafa littafi?
Ina.
Ka ce da littafin ya sunansa kuma kai sunanka malam wa?
La ilaha
Ba zai yi wa Alaji.
illallah.
Shi isa ka je ina cewa kaza kaza akwai karatuttukan da
Na'am.
wani ma bai san ma me bid'a ba.
Gaskiya ne.
To duk littafin su Buhari nan su Muslim su Turmuzi da suka yi littattafan ai a bid'a suka yi shi.
La ilaha.
Duk littafin da aka yi ni na gaya ma sunansa bid'a.
La
Zamanin annabi ba haɗa littafin ba.
La ilaha.
To yaya? In ka zo ka ce sai annabi ya ce shi wani ne shi wani to duk wa'annan littafan da ya kake ka karance su ma.
Ga karatu ga hujja.
Ka zo ka buɗe gaban malami ka ce za ka karatu.
La ilaha illallah.
A zamanin annabi ba wani sahabi da ya ɗau littafi zo gaban annabi ce a Garba kallahu.
Na'am.
Babu.
La ilaha illallah.
Babu shi.
Mun gode.
Sai dai a zo a zauna gaban malam.
Gaske.
Ai haka ya faɗa a naɗa a naɗa shi kenan an gama karatu.
Ya Muhammadu. La ilaha illallah.
To ɗan uwa wannan annabin da Allah ya ba mu Allah izazzaga ma albarka, izazzaga ma daraja, izazzaga ma ni'ima, izazzaga ma rahama.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Mu kuma saboda darajarsa Allah fa ice kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Sallallahu.
Haka fa Allah ya ce da mu.
La ilaha illallah.
Yace ku al'umman nan ta annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu mutane ne ai.
Na'am.
Amma sai Allah ce kuntum khayra ummatin. Ku ne fiyayyen al'ummatai ukhrijat linnas, mun fidda ku daban kuke ma a mutanen ku.
La ilaha illallah. Mun gode.
Ba mutane ba ne mu.
Gaske.
To amma Allah sai ya ce ba irin kowa ba.
La ilaha illallah.
Wallahi.
Mun gode.
Wa ya gaya ma Qur'ani? Haka ya ce ukhrijat linnas, mun fitar da ku daga cikin mutane domin me? Ta'amuru bil ma'rufi, kuna iya umarni da aikin alhairi, wa tanhauna 'anil munkar, ku yi hani ga abin ki. Al'umman ba annabawan al'umman ba ba a ba su si wannan wa'azin ba. Ba daban muke ba?
Gaske.
To wannan Allah ya fito ya ce to ya annabin ku?
Sallallahu.
Kai an ce ba irin wa'ancan ba ne, to shi kuma annabin ya yake?
La ilaha illallah.
To mutum ya rinka izina da to ai shi Qur'ani in ya gaya ma abu in baka izina ai tadabburi ake cikin sa. In Qur'ani ce ma kaza, to tsaya ka nutsu. Me Qur'ani yake nufi?
Gaske.
Kai ba mutum ba ne?
Mutum ne.
Yace ba irin mutane ba ne?
La ilaha illallah.
To shi kuma annabi mutum ne irin mutane ne shi kuma? To shi za ke kullum ake cewa in Allah ya ce kaza to sai ka tsaya ka kai ka kawo akan ayar. Sai ka gano wasu mafitoci iri-iri a ciki. Ko ba haka ba ne? To shi sa kullum ake cewa idan ka ce sai annabi ya ce ka ce maka kaza shi da kansa, ai baka san karatu ba.
Gaske.
Ko yanzu a siyasance ka taɓa ganin ɗan siyasa zo yana cewa jama ni ne wane? Ko zai faɗa? Wani za a tasa ya ɗauko takardar ya karanto ka ana ji, ye mana kaza, ye mana kaza, ye mana kaza, ba ka ake ba?
Da ƙara lafiya.
To kuma kai sai ka ce sai annabi ya ce ba ka ce kaza.
Ga karatu ga hujja.
To shi sa ƴan uwa wannan annabi na rahama, Allah subhanahu wata'ala bai taɓa ƙirƙirar annabi irin manzo Allah ba.
La ilaha illallah. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma na taɓa gaya muku, wallahi al'azimu duniyan nan sadda annabi isa meta, na sha gaya muku, tana daƙiƙiya jahila kurma bebiya.
Na'am. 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 Gaske. Ka faɗa ka ƙara.
Duk duniya kaf ba a cewa la ilaha illallah zalla.
La ilaha.
Duk littattafan nan 103 kafin zuwan annabi ba shi na da guda huɗu ba Qur'ani?
Na'am. Na'am.
To wallahi duk an canja su. Wasu sun yadda cewar mala'iku ‘ya'yan Allah ne a littattafansu, kuma sannan mala'ikun ma mata ne, haka Qur'ani ya faɗa. Wasu sun ce annabi Isa ne ɗan Allah, Maryam ita ma Allah, sannan Allah Allah. Wasu suka ce wa qalatul yahudu Uzairu bin Allah, haka Qur'ani ya faɗa. Suka ce ai Uzair ne ɗan Allah.
La ilaha illallah.
Duk Qur'ani tattaro magana sai ya ga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Allah ya ce yace habibi kaji da suke cewa da ni, ni kuma ni ɗaya ne tak.
La ilaha illallah.
Duk wanda ya haɗa ni da wani in ba ni na jingina wanda kai na wato ya zama kafiri.
La ilaha illallah.
Shi sa Allah ya ce da manzo Allah komai aka yi mun za a yi mamar da abu ɗaya, shine sujjada kawai.
La ilaha illallah. Mun gode.
Duk wani abu da gaya Allah za ga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ba shi wannan gabaras. Abinda ba za ka yi mabba guda ɗaya sujjada ka faɗi gabansa.
Kenan.
Wannan haramun ne duk girman mutum, duk girman annabi, duk girman manzo, duk girman wali, duk girman gausi, duk girman akaɗabu, in ka ajiye ma goshi a ƙasa dan shi da tafuka da gwiwa to ka zama kafiri.
Na'am. Gaske.
Wannan haka ya fito a bakin annabi Muhammad.
Sallallahu
Wannan ya zo da Allah, ya zo da abin da Allah yake so, ya zo da ibada ta Allah.
Mun gode Shehu.
Shi kuma idan ya faɗi magana, magana ta ƙare.
La ilaha illallah.
Amma duk wani girma da martaba da daraja da ɗaukaka da haske da ni'ima ta annabi ce.
Sallallahu
In ma ba karanta ba ga ya matasa ce zai ɗauka.
alaihi
Kaga magana ta ƙare.
illallah.
To mu al'umma annabi Allah ya taimake mu akan wannan muke tafiya.
Sallallahu Na'am. Gaskiya ne.
Mutanen annabi Isa ɗan Maryam.
Alayhi salam.
Abin da yasa nake ɗan dawo da kukan hanya.
Gaskiya ne.
Waɗanda suke cewa muna zurfafawa akan ma'aiki.
Allah ya ƙara lafiya.
To me aka yi na zurfafawa?
La ilaha illallah.
Ga annabi Isa ɗan Maryam, ai annabi ne. Duk wani musulmi in bai yarda da annabi Isa ba imaninsa bai cika ba.
Gaskiya.
A babin imani ka yarda da annabi Isa ɗan Maryam.
La ilaha.
Haka ne ko ba haka ba ne? Amma Allah i buga misali da shi. Irin abin da al'ummarsa suka yi. Na taɓa gaya muku a Baitul Maqdis akwai namiji ana ce ma Imrana, akwai matarsa Hannatu, su share Baitul Maqdisi, su wanke shi, su zuba ruwa, a yi ibada. Ita Hannatu rannan ta haifi ‘ya'ya huɗu aka ce biyar, na shida sai ta samu ciki, sai ta ce Imrana wannan ɗan na bai Allah.
Haka Qur'ani ya ce.
Na'am.
Sai ce innaki qadi'atun. Ke mai kuskure ce. Ta ce a dan na bi Allah ya mai ibadar da muke yi. Sai ya ce ai dai ayanki mata ce, wannan ma mace ce. Walaysa zakaru kal unsa. Namiji bai zama kamar mace ba. Duk yanki mata ta daura wannan ma cikin mace ce, sai ko ta haihu. Tana daga sai ta ga mace ce. Kaga ta haihu mace. Sai ce kin me kika ba? Ta ce mace. Bakwai ga haihuwa ta zo ta sa mata suna. Qur'ani ce sai Maryam ta ce inni sammaituha Maryam. Kaga gashi Qur'ani ne faɗa, amma magana wa Maryam ce ta yi magana. Inni sammaituha Maryam, ni na ambaci ƴata Maryam la aiba laha, na so ɗa namiji, ai macen ma babu laifi.
Gaskiya ne.
Shi kuma Allah an ka bashi kwandala sai ya baka miliyan.
Gaske.
Macen sai Allah ya karɓe ta. Ita Maryam ɗin Allah ya karɓa, ba dai ta ce ta bashi ba. Wallahi Maryam ta sami rayuwa tsakanin uwa da uba, ga Imrana ga Hannatu. To ita shi Imranan tana yar shekara 2 tana gudu gab gab sai ya rasu. Ka gane ai, aka ce tana kwana 40 ne ya rasu. Shi Imranan ya bar duniya gaba ɗaya. Tana yar shekara 2 sai baba ta ta rasu. Sai Ruqayya babar Annabi Yahaya mata Annabi Zakariya sai ta zo gidan irin ƴan uwansu ne haka. Tana zuwa ta tadda yarinya tana gudu Maryam. Wannan ba ka ce ƴar uwar ce, ƴar gidan Hannatu ce. Ko za ki ɗauke ta? Ce a bani. Ai ɗaukan maraya ai rahama ce. Ta ɗauki yarinya ta goya ta tafi da ita gida. Annabi Zakariya ce ke Hannatu, ai wannan daga ina? Ice da Ruqayya matarsa daga ina? Ta ce ai gidan Hannatu ce. Ƴar uwata ce, in ba ka son renon maraya sai an aje. Ce a'a, ci da ita, sha da ita, yi mata reno, ni Zakariya ni zan yi. Sai Allah ya munasaba renanta Zakariya. Wa kafalaha Zakariya, haka Qur'ani ya ce, wanne ire ne ta Zakariya. Shi sa Allah sai ya ɗauko kisa sai yake bi annabi labari. Dan kai al'umma annabi a gaya ma duk wani annabi na baya kana da labarinsa. Ba fa annabin ba, kai al'ummar. Qur'ani ya zo ma da shi. Muku duk wani annabi bai san mu ba. Kawai abin da ya sani namu darajar mu. Saboda manzo Allah duk wani annabi da ka sani muna da tarihinsa da tarihin al'ummarsa, sun bi shi, hallakar da su akai, matansa, 'ya'yansa, iyayensa, garinsu, duk mun ga sani, mun gani a tarihi, mun gani a Qur'ani. Su ko annabawan ba su da labari saboda mu na ƙarshe ne, daga mu an rube. To ka ƙarshen mu'amala, Maryam ɗin nan tana 'yar shekara 2 sai da ta shekara 7 a gidan Zakariya. Da ta shekara 7, lalazi inda ake ɗebo ruwa zai kai daga nan zuwa 'yan kura. In ta sa ƙware a gaba, ƙwaryoyi na ɗebo ruwan, sai Allah ya ce Jibrilu ta mu babata ta bewa tare da babata ta da ita bayan mu ne. Sai ka miƙa Allah wani abu ka ce Allah gashi dan kai. To ba gashi wannan mace ce, ai idan Qur'ani zo ce ga wani abu an yi, kai ma yi ƙoƙari kai. Haka ba ne? Ai shi ne isharar da Qur'ani yayi. Ai Qur'ani ya ishara, ai so ake kai ma ka dan yi wani abu. Ka gane? Sai ta je ta ɗebo, Zakariya mamaki yake. Sai ta daina cin abincin duniya kwata-kwata. In kaga ta ci abinci daga Allah ya zo abin. Sai Jibrilu Allah ce ɗauko mata fawakiha. Je ɗauko inibi, dabino, roman, tufa, him, sai ya kawo lokacin zafi, sai a ga abincin lokacin sanyi, na lokacin sanyi a lokacin zafi. Zakariya sai ya ga yarinya ta zo da abinci iri-iri. Sai ya tara bani Isra'ila, da yake duk Yahuda ne, wasu kuma Nasara ne, ita ba Nasariya ce. Sai ya ce wai wannan yarinya wa ke kawo mata abin nan? Suka ce ya Zakariya wallahi mu ba mu sani, tana dai zuwa ta rarraba shi. Sai ya sa tsala'i a CID ya ce ku kalle mun. Duk wanda ya zo ka ku damƙa ku riƙe shi. Mareniya ce, ya wani mutum zai rinka zuwa gunta ban san shi ba. To Jibril ne. Wa zai riƙe shi? Ko zai riku? Kaga ba zai riku ba. Saboda ƙarshen mu'amala sai aka ga sabo ka him. Ice to ba suka ce wallahi ya Zakariya mun sa ida. Mun sa ida. Wallahi ba mu ga mai kayan nan ba. Ka tambaye ta man. Tun daga sabo kawa Maryam ta to Annabi Zakariya sai da ya zo kusa da ita. Sai ce ya Maryamu anne laki haza.
Haka Qur'ani ya gaya mana.
La ilaha illallah.
Shi Zakariya inda yake magana, ya Maryamu anne laki haza, Maryam wancan abincin daga ina? Qalat huwa, tace shi wannan min indillah, daga Allah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Na'am.
Haka Qur'ani ya ba da labari.
Ga karatu ga hujja.
Zaka goge?
Ina.
To Allah ne yake faɗa.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah kuma haka ce Allah Qur'ani ya ce kaza, to kai an rufe ma baki.
Gaskiya ne.
Ta ce wannan daga Allah ne, Allah yana azurta wannan ya ga dama ba tare da an binciki Allah ba.
Ga karatu ga hujja.
A ce a ce Allah ka azurta wancan, wannan ka bar shi bai da ko sisi kuma duk bayanka ne, to ba yawa Allah haka. Ba sai ya ɗau kuɗi masu yawa ibe kafiri. Kafiri ma ba zai taɓa kuɗin ba ma saboda yawan kuɗin. Ce kwana kana sujada a jiyunka ba ko sisi.
La ilaha illallah.
Allah ce duk ina sanar da ku.
Allah ya ƙara lafiya.
To haka tsarin Allah yake.
Gaske.
In baka fahimci Allah ba sai ka zo ka zama shirme.
Na'am.
To kai an tare dan ma aljanna ka gane shi kuma wancan wuta ce take jiransa.
Na'am. La ilaha illallah.
Allah bai ma ba da iya da ka yadda da shi.
Gaske.
Ai wannan kyautar da Allah ma isa ka gane shi ne Ubangijinka, wallahi ya biya ka.
La ilaha illallah.
Wancan fa shi ba a ganar da shi ba, da shi da iyayensa suna ɗauke da gunki suna ta kokowa.
La ilaha illallah.
To kai duk wannan ni'imar da Allah ma baka hango ta ba.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya.
To ka ji dalili.
Allah ya ƙara yaya.
Amin. Maryam ta shekara 9, yan uwa mun yi tarihi, wani gu ne ya zance.
Na'am. Gaske. Na'am Shehu.
Shekara 9 da ta yi sai ga jinin haila ya zo mata.
Ya Na'am.
Ba ta san shi ba. Shekara 9 yanzu ko yanzu yarinya shekara 9 ta yi za a yi mamakin ta.
Gaskiya.
Musamman mu a wannan zamanin ma yarinya ya karama ga ta ji 10. Kawai sai ta ga ya biyo mata nan. Sai ta tafi gun Ruqayya. Baba ba sai ce oh to shiga ɗaki mata suna yi. Ta je ta ɗan gyaggyara mata. Da ta fito sai ta ga jinin ya dawo. Sai ta ɗau tsumma ta lakato sai koma farar kumfa.
La ilaha.
Kamar nono farar tas. Ka taɓa ganin jini ya koma fari? Eh.
Ah.
Kawai sai ya ɗauke cak.
La ilaha.
Sai ta an ce ya Maryamu ki ɗauki ruwa ki je ki wanka, jinin ya ɗauke miki.
Na'am.
Ta duba ta ga ba komai a ƙasanta.
La ilaha.
Ta ɗauki ƙwarya masaki ta gabas da Baitul Maqdis. Ta je kwari sai ta ɗaura rumfa a gun.
Na'am.
Ta shiga za ta yi wanka, aka ce kar ki sa hannu ɗauko ƙoƙo. Sai ta dawo Baitul Maqdis ta ɗauki ƙoƙo tana tafiya. Allah ce Jibrilu ku ɗauki wannan ruhin.
Na'am. La ilaha illallah.
Shi ake cewa Isa ruhullah.
Gaske.
Ku ɗauki ruhin. Allah ya turo Jibrilu da Mika'ilu da mala'iku 30,000.
La ilaha illallah.
A ɗauko ruhin daga sama a zuwa ka Maryam.
Na'am.
Za ta fi abun mamaki. Duk duniya ka ga mace da ɗa ɗayan biyu ne, ko ɗan halal ko ɗan haram.
Gaske. Na'am.
To ita ko Maryam za ta zo da ɗan namiji bai taɓa mata haka ba kuma ya fi ɗan halal halacci.
La ilaha illallah.
To shi na kun bai kuni ne.
Gaske.
Ko bayan da za ka yi da shi. To ai mu kullum abin da muke cewa in Allah ya bawansa wata baiwa ka bi.
La ilaha.
Yanzu ba gashi Allah ne ya ɗauko kissa a Qur'ani ike bai manzon Allah labari.
Sallallahu alaihi.
To ya za ka yi?
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaske.
Shi yasa ta ɗauro ma mai san isan kai ka bi sanin isan. Haka ne ai ko ba haka ba?
Ta ga bigi.
Suka sauko Jibrilu ya ɗauko ƙwarya haka ga ruhin a ciki.
La ilaha illallah.
Iska ce, iska ne fa. Shine ruhi ɗin iska. Allah ya ce in kun je ku busa za mu mai da shi Isa. Iska ne Allah zai mai da shi nama tsoka.
La ilaha illallah.
Kamar inda taɓancan Adam Allah ya ce zama nama tsoka i zama. Hawwa'u ƙashi ce Allah ya ce zama nama ta zama, kai mani ne Allah ya ce zama nama ka zama.
La ilaha.
Duk Allah yana nuna ma wannan ɗaya by one by one a Qur'ani. Dan ka daɗa gane girman Allah, ka gane isarsa da buwayarsa, duk abin da Allah ya sace da kaza muka yi.
La ilaha.
In za ka gwada, zo ka gwada.
Allah ya ƙara lafiya.
Ai shi ne hikimar Allah, ya fito ya ce ma da kaza muka yi abin, ko ba haka ba ne?
La ilaha. Gaske.
Kawai Maryam ta zo ga ɗakin za ta shiga wanda ta yi a wannan kwarin na Baitul Maqdis, sai ta ji takas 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 ana taku a bayanta.
La ilaha.
Da ta waiwayo Allah ce fata mathalalaha basharan sawiya.
Sawiya.
Muka buga mata wani misali da mutum madaidaici a bani Isra'ilan ana ce mata ƙiya, in ya ga mace sai aure da ita tilas.
Na'am. La ilaha.
A idanta sai ta ga shi ne a ranta ya canja kama Jibril na tafiya wata iri.
Na'am.
Ya kai mata kamu ta doke hannunsa sai ta ji ba hannu ba ne.
La ilaha illallah.
Yayin izar ya kar a kwarin ya dawo ga ƙwaryar da ruhin a hannunsa yanda zai cafe ta cilla mata shi.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka gane ya kai ya kawo ta kuma kai hannu isa kai hannu ta kuma dokewa. Qalat sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ta ce kai kai, ta ce da Jibrilu ina neman tsari daga sharrinka agun Ar-Rahman in kunta taqiya, ko ka zamo kai ne taqiya ɗin nan da ake faɗi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Gaske. La ilaha.
Ƙala sai ce ba taqiya ba ne. Innama ana rasulu rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni ma'aiki ne tun daga ubangijin ki ya aiko ni in baki wani ɗa tsarkakakke.
Gaskiya ne.
Ƙala ta ce kai annai kunu ni waladun.
Na'am.
Ya ɗa zai zamo a gare ni wallam yamsasni basharun wala uku bagiya. Mutum bai taɓa taɓa na haka ba. Walam uku bagiya ni ba karuwa ba.
Na'am.
Kawai sai yanzu da ɗa. To kaji ita ma abin da ta faɗa.
Na'am.
To ba ta yi aure ba, namiji bai taɓe mata haka ba. Sai take ganin a'a to a zan zo da ɗa.
Gaske.
Qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun.
La ilaha Muhammadu Rasul.
La ilaha illallah. Yace ubangijinki ya baki dan ba a taɓe miki ba shine hayyun. Dan ƙanƙanin hukunci a gunsa.
La ilaha.
Fa iza qada amran idan ya hukunta al'amari fa inna ma yaqulu lahu kun. Abin da zai ce da abun zamo sai idan jelas ta ja ija ice fa yakunu.
La ilaha Na'am. La ilaha illallah.
Sai ya busa ruhin sai ya fita ya shiga ta jelar rigarta ina dukan nan sai Allah ya ce kun Isa zama Isa.
La ilaha illallah. Na'am.
Yanzu wannan ba ikon Allah ba ne.
Gaske.
Ba Allah ne ba da labari ba.
Allah.
Mu ba gashi muna faɗa ba.
Gaske.
To shikenan sai ka zo idan Annabi Isa ya taɓa cewa shi wane ne gudu ma yake.
Ina. Gaske.
To haka tsarin annabawan Allah suke.
Na'am.
Idan kai baka san su ba sai ka zo ka tsallaka ma ka zo kai kwakyariyar da ma za a ga to a wannan wani irin abu ne mara kyau.
Na'am.
Ko ba haka ba? To kullum abin da ake cewa an abi zo kan annabi ka tsaya ka nutsu.
Gaske. Sallallahu alaihi
Shi annabi fa sai Allah ya tankaɗe ya rere fa yake zabo shi.
Gaske.
Kaga dai wannan fa kalli fa abin da ya fa.
La ilaha illallah.
Kuma kawai sai Maryam kawai sai ta ji wani abu si kawai sai ciki ya kumbura sai ya juya.
La ilaha illallah.
Qur'ani ce fa ja'a hal maqadu take a nan sai ga naƙuda.
La ilaha illallah.
A awa ɗaya jinin ya zo, a awa ya ɗauke, a awa aka zo wankan aka ƙi yin wankan, a awa aka busa cikin, a awan naƙuda ta kama ta.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
Kai bar da Allah zai wannan.
Gaske.
Duk an zuge wata tara ma an rabu da shi.
La ilaha illallah.
Don wai Allah ya nuna ma in yi ce zai abu ba a sa shi ba a hana shi.
La ilaha. Allah.
Kuma dan ya nuna aya a duniya, dan ya ce ke da yanki, ke da ɗanki aya ne ga duniya.
Gaskiya.
Ke kaɗai na taɓewa haka.
La ilaha illallah.
Namiji bai taɓe miki haka ba ki zo da ɗa.
Na'am.
Amma duk matar da ka yin da ɗa sai dai ɗan halal ko ɗan haram.
Gaske.
Ko ce aka ɗaura aure ko wanda kuma ta karkace.
Allah ƙara lafiya.
Haka ne ko ba ka wani?
La ilaha
Amma ita gata ba ya auren ba ya mata haka ba.
La ilaha illallah.
Kawai sai naƙuda ta zo mata. To fa hankalinta ita shi Maryam. Sai ta daji. Tana ya laita ne mitu qabala hadha wa kuntu nasiyan mansiya.
Na'am.
Ta san abin kunya ne ai.
Gaske.
Take cewa ya Ubangiji da a ce na zo da ɗa ba shi da uba.
La ilaha illallah. Na'am.
Allah ina ma ka kashe ni in zama mantacciya a manta da babina.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Da a ce gani ana nuna ni ga ta da ɗa ba yi da uba.
La ilaha illallah.
To ita agunta ai bala'i ne zo mata ita agunta.
Na'am.
Nan kuma Allah ne yake so ya fidda aya ita ko bata istahana wannan ayar ba.
La ilaha La ilaha illallah.
Sai ga Jibril ya zo mata a daji.
La ilaha. Na'am. La ilaha illallah.
Ina zuwa ta je kusa da wani kututturen dabino shekararsa 70 da mutuwa dabinon ya mutu.
La ilaha. Na'am.
Haka izo cikin qissasul anbiya'i wallahi alazimu shekararsa 70 da mutuwa kututturen dabinon.
Allah ya gaba shi. Na'am.
Amma Allah ya ce Jibril ce ne ta girgiza shi.
Ya kabi.
Tun da daji to za mu bata abinci.
Gaske.
Wa huzu ilayki bi jiz'in nakalati to saqidi alayki radaban janiya.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce girgiza kututturen dabina da ta damkar shekara 70 da mutuwa tana taɓa sai koma ɗanye.
La ilaha Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Yayi sama yayi ganye yayi ƴaƴa ɓula ɓula yayi ƙasa ƙasa.
Na'am. La ilaha illallah.
Jibril ce Allah ce fa kulli wa sharabi wa qari aina.
La ilaha illallah.
Ki ci ki sha idan ki sanyi tsoron ma mun cire miki.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha.
Maryam to ka ji karatun nan ba.
Na'am. Na'am.
To dan Allah dan Annabi Isa ba zai zo ya ma labarin haihuwarsa ba.
La.
Ko zai ma?
Ina.
Ai ba ruwansa ma da kai. Shi abin da zai amfani da shi annabtarsa.
Gaske.
To duk annaba ba wani annabi zai ce ku zo ku zauna ni ne wani dan wani an haife ni lokacin wannan ya zo ya maka?
La ilaha illallah. Ina. Allah ƙara lafiya. Ga karatu ga hujja.
Kai dolo ne kai. Ka gani? Kaga annabi Isa ba haka aka yi shi. Dan Allah ka ji maganar nan.
La ilaha.
Ya zama karama ga Maryam mu'jiza ga annabi Isa.
Alayhi salam.
Ba haka ba ne?
Na'am.
Kullum abin da ake so mutum ya daɗa wayewa da manzo Allah, ka daɗa wayewa da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In baka samu wayewa da ma'aiki ba, shine fa ake wannan kwakiya da yasa mutum izo ya barna ita adi bai san maye ba, kuma billahi azim ridda suke.
Gaskiya ne. La ilaha. Gaskiya ne.
Wannan gidan da nake ga na manzo Allah ba a tsallaka shi ba, ba a taba shi Allah ya ƙyale.
Sallallahu alaihi wasallam. Na.
In dai ka taba wannan gidan ka yi wasa da shi, to kun bata da Allah.
Gaskiya ne.
To me za ka yi kuma Allah?
Babu.
Me za ka yi masa?
Babu wallahi.
To ka ji dalili.
Na'am.
Annabi Isa alayhi salatu wassalam, Maryam da ta yi wannan, ta ci kawai da ta sha da ta ci ɗauki dabinon ta gutsira.
Amin. Na'am. La ilaha illallah.
A jikin dabino ne, amma akwai ruwa jikinsa, akwai madara jikinsa, sannan ga zuma, sannan ga dabina.
Na'am. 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 Hudu.
Duk ta ci ta ji wannan test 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 ɗin a bakinta.
La ilaha illallah.
Maryam fa.
Na'am.
To dan Allah ka ci.
La ilaha. Gaskiya.
Yanzu in ba dan Allah ne ya faɗa ba, ya ce ki girgiza wannan kututtusa, za a ce har ya suke yi.
Na'am. La ilaha Gaskiya ne.
Allah, to ai ni kullum abin da nake gani gashi ma an yi abu mutum na so sai ya karyata.
Wallahi tallahi.
Kuma gashi Allah ne ke baku labari don ku gane al'ajiba na Allah, ku gane abin mamaki.
Na'am.
In Allah ya ce kaza, to kalli girman abin.
Gaskiya ne.
Yanzu a ce a awa ɗaya a halicci mutum, in bar da Allah wa zai wannan?
Babu.
To kai in Allah ya ce abu me na ja?
Babu.
Kai ba kai ko ba za ka iya yi ba.
La
Wannan yake yanzu Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
da ya zo zai huɗu ba, kututturen dabino sai aka ce ya ɗan matse a cire shi, sai aka ɗauke shi, za ka yi can guɗe aka jefar da shi, sai aka yi annabi matattakala mai kyau.
Na'am. Na'am. La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya hau ya taka so ɗaya, taka so biyu, sai aka ji duk masallaci ya ɗauka.
La ilaha illallah.
A'a, kowa sai mun miƙe a masallaci, sai ka je a ƙasan ka ana ihu.
La ilaha illallah.
Annabi kawai sai aka sai sauko ije rungumo kuturan tabi'i haka, ya rungume shi ice kai haƙuri, me dame ka?
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce kai ne kana hawa na kana huɗu ba, yanzu ka daina hawa ta.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji maganar nan fa.
Na'am Shehu Allah.
Sai ce to me kake so in baka zaɓi?
Na'am.
In dasa ka yanzu ka fito a nan masallaci, ko in binne ka a dasa ka aljanna? Ice ka dasa ni in fito aljanna amma taka.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ni ba aljanna nake so ba, kai nake so.
Annabi Muhammad.
To kai dan uwa da bino itace ki zaɓa annabi, kai ka zo kai asara.
La ilaha. Sallallahu alaihi. Gaskiya ne.
Akwai abin da ya fi wannan bala'i?
La.
Kuma duk malaman nan sun rawaito wannan, ga nan cikin Muhammadu Rasulullahi, gashi a cikin Ashafa ma ta Ƙali Iyad, shi ma malam Ƙali Iyad mai Ashafa ma ya rawaito, ga nan cikin Anwarul Muhammadiyya, ga nan cikin Habibi ya Habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Mun gode. Na'am. La ta ka muke. Sallallahu alaihi wasallam.
Ice
Allah ta ka muke sai.
so annabi kai ka kasa.
Allah ta ka muke sai. Mun gode.
So kake ma ka nuno ba san annabi ake ba, so kake ka binciko haka.
La ilaha illallah. Wane mutum?
Ya kamata a ce mutum ya tsaya ba ya rinka nazari.
Gaskiya.
Allah in nasi ya zo aka ce ga wani nasi ya zo akan annabi, ga wata al'ajiba, to so ake ka ji daɗi ruhinka da nafsu ɗinka ta karɓa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kar ka bari jikinka ne kawai zai karɓa, jikin shirme ne.
La ilaha illallah.
Ai Allah sa ce inna Allah ta'ala yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'mal.
Na'am. Na'am. Shi ke.
Ai kakkai tunanin wannan jikin shi ake ba shi ake so ba, ruhi da nafsu ta karɓi annabi.
Ga hujja. Gaskiya ne. La ilaha.
In wannan bata karɓa ba ya kai shirme.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ko kalbin ka ce ta karɓa tana kai kawo zuciya ba, sai ta zo nan ta zo nan.
La ilaha. Na'am. Subhanallah.
In ko ruhi ya karɓa, shi ke karɓa Allah, shi nafsu da ruhu su suke karɓa Allah, su karɓa annabi Muhammadu.
Na'am. Na'am. La ilaha.
Amma a jikinka in ka rasa wa'annan, wallahi kai asara.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Dan shi Allah kallon zuciyarka sai ga yanda ya ce ka ɗau annabi ba haka ɗauke shi ba, to kaga an samu matsala.
Na'am. Gaskiya.
To ka ji dalili.
Na'am.
To ka ji fa shi ya ce shi ba ma shi a sa shi a aljanna amma taka, kuma ce ni kai nake so ba aljanna ba.
La ilaha. Mun gode. Na'am. Na Muhammad.
Kaga dabino ya koya ma.
Gaskiya ne.
To waccan ban Maryam ce, ina Maryam ina annabi Muhammad.
Na'am.
Ka ji maganan nan fa.
Sallallahu Na'am.
A mata ma ba annabiya ko akwai?
Gaskiya ne. Ina.
Kaga babu. Amma ana nuna ma in mace za ta haifi mai daraja, ita ma mai daraja ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Darajar Isa ta shafe ta.
Gaskiya ne.
Ba kai sai zai gaya mata bakan magana ba, tana da ɗa annabin Allah wannan ake takama da shi.
Gaskiya ne. Na'am.
To kaga za ta ci ba ta darajar ɗanta ba.
Dole.
To duk matar da ta tsuguna ta yafi annabi tana cin darajar annabin nan.
Gaskiya ne.
Ba ita ba, kai ma na nesa sai ka riƙe annabin ka samu albarka.
Na'am. Ga karatu ga hujja.
To ya ita?
Mun gode.
To kullum abin da ake so da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Allah ji kanya. Ake gane zurfin ruwa. Gaskiya.
In na bi ka da kayi lim sai in da baya.
Gaskiya.
Ai na san ka tafi kai. Ko ba haka ba?
Na'am Shehu.
To kaga a nan ƙarshen mu'amala Jibrili ce Maryam Allah ce kar ki zauna a daji.
La ilaha illallah.
Ki tafi cikin gari.
Na'am.
Kuma a yau kakki magana da bakinki.
Gaskiya.
Wannan ɗan jinjirin da za ki haifa shi zai magana.
La ilaha illallah.
Sai ta ji wani irin sauti a gabanta. Da ta taya ta je kamar can da ta je an riƙe mata nan.
La ilaha illallah.
Da ta ɗaga rigar taka sai ta ga yaro dogo banasare da kwalliya idansa da riga ta gashi da gashin baki da gemu biya biya.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Fuska jinjiri amma siffa ta tsoho fa.
Na'am. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka taɓa ganin jinjiri da gemu? Sai Annabi Isa.
Ina.
Allah nan ɗin gemunsa biya ya haka.
La ilaha. Na'am.
Ga gashin baki ga nan ɗinsa. Saje fa.
Na'am.
Jinjiri a ran da aka haife shi.
La ilaha illallah.
Amma ba dole ka ji tsoron Allah ba.
Gaskiya.
In ya gana ma canja ka yanzu ya canja ka.
Na'am.
Eh, sai ta ga yaro ya mata haka. Ba mahaifa ba faya ba jini kabas.
Na'am.
Ta haifi Annabi Isa.
La ilaha illallah.
Alayhi salatu wassalam.
Amin.
Ya bi ta ya ce ya ummi hamala ni babu ɗauke ni. Haka ya mata dama.
La ilaha.
Ta kauce. Jibril ce hamalahu ɗauke shi.
Gaskiya ne.
Sai ta sa don ta ɗauki ɗan. Ta kifa shi a nan ɗinta.
Na'am.
Ta ɗau mayafi ta yafa masa Allah ce mu tafi cikin gari.
La ilaha illallah.
A'a. Ita ta haifi ɗa.
Na'am.
Ita kuma a'a ya kawai daga zuwa wankan zo da ɗa. Kai Allah kai ka isa.
Gaskiya.
Ta gangaro da shi fa Jibril ce Allah ce kakki magana duk wanda ya tambaye ki nuna shi.
Na'am.
Ta taho da Annabi Isa tana ɗauke da shi.
La ilaha illallah. La ilaha.
Kanta yana tsawa.
Dole.
Ƙwaƙwalwarta tana cewa ya za a yi haka.
Dole.
Ta gangaro sai ga Annabi Zakariya.
Na'am.
Mulkinta kenan.
Na'am.
Ga Nasara ga Yahudawa.
Na'am.
Na gaya muku abin da yasa ake cewa Nasara. Dutse ne Nasara ne ya tun.
Na'am.
Sai suka rabu suke duk Yahuda ne. Sai suke zama a kai masu dutsen nan sai ake cewa wa'ancan ƴan can ɓarin Nasara ne.
Na'am.
Saboda dutsen da suke zama kamar a ce ƴan dala. Ka gane?
Na'am.
Akwai dala a nan.
Gaskiya.
Kamar a ce ƴan nan sai a ce ai ɗan dala ne wannan.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Ka gane?
Na'am.
Amma duk mutane ne iri ɗaya.
Gaskiya.
To kamar haka ne.
Na'am. Ƙara lafiya.
Sai ake ce musu Nasanariyatu.
Na'am.
Nasara sai ake cewa Nasara.
Na'am.
Ba wani kabi duk Yahudawa ne.
Na'am.
Yawwa. To saboda haka wannan ta saka ta su gaba ɗaya.
Na'am.
Suka kallace ta da ɗan nan ta to da shi, ta rungumo shi a haka.
To.
Alamar ta haihu.
La ilaha illallah.
Suka ce ya uku ta Haruna ma kana aboki imra a sau'in wa ma kana ummuki bagiya. Haka Qur'ani ya ba mu labari.
La ilaha illallah.
Ya yi uwa Haruna gun ibada. Wallahi babanki Imrana mai share Baitul Maqdisi ba mutum banza ba ne.
Na'am. Na'am.
Wa ma kana ummuki bagiya.
Na'am.
Babanki Hannatu ba karuwa bace.
La ilaha illallah.
Ya cika zo da Qur'ani ce fa asharat ilai sai ta yaka ku tambayi dan.
Gaske.
Dama Jibril ya ce kakki magana mai magana jinjirin ba mamaki ba ne.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
To wannan ba aya bace?
Ya
Wai so suke to wai a ce wai annabi wai ai ma haka. To su wa'ancan ba sa wallafan littafi.
Ina.
Mu yanzu ga mu za mu ma labarin Isa ba san shi ba.
Gaskiya ne.
Mu za mu ɗauki littafin Ƙur'anin mu da aka ba mu labari a ciki mu karanto ma Isa billahi lazi ba su da labarinsa.
Gaskiya. Gaskiya. Babu.
To a Injila babu a ciki.
Na'am.
Ina da ita.
Allah ƙara lafiya.
Duk da ba duka nake da ita ba.
Allah ya ka miki.
To ba haihuwarsa a ciki.
Na'am.
A Ƙur'ani kuma mu an ba mu labari da shi.
Na'am.
Kaga su ba su ma san shi ba.
La ilaha. Gaskiya.
Mu ko za mu zo mu ba su labari da girmansa da martabarsa da darajarsa da Allah ya bashi. Mu mun sani. Mun san matsayinsa na babban annabi ne.
Gaskiya ne. Gaske. Allah ƙara lafiya.
To yana daga cikin ulul azmi na rusuli. Za ka rena shi?
Gaskiya.
Ba za ka rena shi ba.
Ina. Gaske.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Fa asharat ilai sai ta ya ku tambaye shi.
Na'am.
Ƙalu suka ce ke kaifa nukallim biman kana fil mahdi sabiya.
Na'am.
Ya zami zance da yaro a zanen goyansa fil mahdi sabiya akan zanen goyo sai ya rinka haka wai ta sake shi.
Allah ƙara La ilaha illallah.
Sai ta ajiye yaro ita shi kewaye gun gashin sa tun daga nan haddin duniya.
La ilaha illallah.
Ga rigar gashi idansa dara dara kai da gani gas wannan tsoho ne.
La ilaha illallah.
Allah wallahi to fuska ta manya izo tsakiya ita cigun sai sanda ta leko sai ya jawo ta.
Gaskiya. La ilaha illallah.
Qur'ani ce farkon magana Isa a duniya sai ce qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya sai kama wa'azi.
Gaskiya. La ilaha illallah.
Ka ji fa abin da Isa ya faɗa.
Na'am.
To yanzu mu Qur'ani abin da ya gaya mana.
Na'am.
Qur'ani ya ce Isa ce ni bawan Allah ne.
Gaskiya ne.
Inni Abdullahi.
Na'am.
Atani da kitaba, Allah ya ban littafi. Injila.
Na'am.
To waje annabi ya sanya na annabi.
Gaskiya. Na'am.
Ya mun wasiya tsaye da sallah, a ba da zakka mutukar ina raye.
Na'am. Na'am.
Wa barran biwalidati, kuma in zama mai biyayya ga uwata.
Na'am. Gaskiya.
Bai ce mai biyayya ga babana, mai biyayya ga uwata, domin shi ba shi da uba.
Na'am.
Kaga abin da ya faɗa ke. To su kuma waɗannan kawai sai suka zo suka ce to ke, suka ce ya Zakariya, dama kai mata aure ne? Ce a'a. To ya aka ta zo da ba a taɓa gani a duniya mace ta haihu ba sai da namiji.
La ilaha illallah.
Ka tambaye ta.
Na'am.
Ya ce ke Maryam ya aka yi? Ta ce to ni dai ni ba wanne ya taɓa taɓa ni.
La ilaha illallah.
Ya ce to ni ko ba miki aure ba. Sai suka ce to ke ya aka yi haka? Ta ce ba ko ɗaya. Suka ce ai ba zai yi ba.
Na'am.
Lalle ki gano yanda aka yi. Ina kika laɓe to ɗan? Ta ce ni ba laɓiya ne ba. Kun gane laɓiya ai.
Na'am, Allah ya
To ta ce ta ba laɓiya ce ba. Sai babban su ya ce to inda kika je kika tsaya ɗin nan, ke mata Allah ce.
Na'am. La ilaha illallah.
Ɗan kuma ɗan Allah ne.
Wa iyaz billah.
Saboda ka ɗan Allah Allah ne.
La ilaha
Ke mata Allah ke ma Allah ce. Qur'ani ce sun ce inna Allah thalisin salasa. Allah Allah Isa Allah Maryam Allah.
Na'am.
To dan Allah dan Annabi.
La ilaha illallah.
Duk girman da na Annabi Muhammadu. Muna ce ma Allah ne, muna ce ma ɗan Allah ne. To kuma albarkar da Allah ba shi ba za a faɗa ba.
La ilaha La ilaha illallah.
Sai ta zama tashin hankali. To ji ba, su wa'annan kalli ba abin da suka yi ba.
Wane mutum?
Su kai tsaye ma suka faɗa dama. Kuma Qur'ani ya tabbatar daga bigiran da suka yi masa.
Na'am.
To mu ko al'ummar manzo Allah ba haka muke yi ba. Kawai abin da muke faɗa abin da Allah ya bi annabi.
Gaskiya.
Shike nan abin da ake gaya masa.
Karatu ga
To me ake faɗa annabi ba wannan ba? To shi yasa na baku wannan kissa.
Karatu ga
Dan ku daɗa fahimtar cewa al'umma annabi ba ta wancan tsallaken.
Gaskiya.
Kawai ta tafi ta ce ai annabi saboda girman da yake da shi a gun Allah mu ce dan Allah ne ba ma faɗa.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Sai dai darajoji da albarka da ni'ima da rahama da haske da ɗaukaka da daraja da albarka da Allah ya bashi mu fito mu rinka faɗa.
Allah ya
To kuma an ban huɗu wannan ba to me zan faɗa?
Ina.
Kuma Allah shi ya bashi ba wanda ya bashi ba.
Gaskiya.
To ƴan uwa muna magana akan salati.
Na'am.
Ka san mun zo kan tahiya ne ta janyo wannan salatan.
Na'am. Na'am.
Eh ai tun da kan tahiya ne.
Allah ji kan yaya.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala tahiyan nan ta sallah na gaya muku da annabi ya je fada sai Allah ya ki musu ba a taɓa yin ta a duniya ba.
Na'am. Na'am. La ilaha
Ba wani annabi da ya taɓa zuwa gaban Allah yi sallah ya ce attahiyatu lillahi babu shi annabi.
Na'am.
Kaf annaban Allah. To ka ji ba?
La ilaha
Amma shi annabi Muhammad shi kadai Allah ya jefa mai ita a zuciya shine ilimin ludanni.
Manzon Allah.
Allah ya saka masa ya ce attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya tsaya iya nan.
La ilaha illallah.
Ice gaisuwa ta tabbata ga Allah, tsarkakan suna sun tabbata ga Allah, salloli kyawawa sun tabbata ga Allah. Allah ya kalli sura annabi Muhammad ya ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u.
Sallallahu
Maganar Allahu kenan. Aminci na ni Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi mai ba da labari a kaina. Ka ganni ka ji ni, kowa ji na yake amma kai ka ganni ka ga ji ni.
Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah dan annabi.
Na'am.
Mu al'umma annabi ne kamata ne godiya mu ce kai ai mun ji daɗi wallahi annabin mu ne ba wani wannan Allah ya kan gama annabi sai mu.
Godiya. Gaskiya ne.
Haka ya kamata mu haɗa kai mu tafi uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am.
Annabin nan in ka rasa shi ka rasa shi kuma kai zaka cuci kanka.
Gaskiya ne. Wallahi tallahi.
To Allah i kalle shi i gaya ma wannan maganar.
La ilaha Gaskiya ne.
Sai Allah ce wa rahmatullah, wa rahmatullah Allahu ne a gaba, wa rahmatullah Allahu ice rahamata ni Allah tana kanka, wa barakatu ice albarkata ba tana kanka.
Mun gode. Mun gode.
In kana neman aminci rahama albarka gunwa zaka waye bashi?
Annabi ne. Allahu.
Mun gode.
Kai ba kai ka bashi ba, ni ba ni na bashi ba, Allah ne ya bashi, kuma ba a duniya aka bashi ba, inda ba duniya ba, ba lahira ba, san ba ƙasa ba, nan je aka bashi.
La ilaha illallah.
Fada Allah ana aka bashi.
Allah ya ka bincike.
Fada Allah ba duniya bace, ba lahira bace, ba sama bace, ba ƙasa bace, ba kuma tsakiya bace.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
Shi ya san ina ne gun.
La ilaha illallah.
Daga shi sai shi.
La ilaha illallah.
To dan uwa, Allah ya ma wannan girman. Gafarta malam, me na tsaya ma in tattauna ciwo kaza kaza.
La ilaha illallah.
Ka ji fahimta da Allah ce masa. Sai annabi ce assalamu alaina wa ala ibadillah salihin.
Mun gode.
Amincin da ya tabbata akan mu ya tabbata duk bayin Allah mutanen kirki.
Mun gode.
To ba za ka zo ka zama mutumin kirki ba?
Dole.
An tambaye Jibril wa mutumin kirki, ce wanda ya bi shi.
La ilaha illallah.
Wanda ya bi annabi Muhammad. Wanda duk da bi shi ba shi ake cewa shaqi.
Gaskiya.
In an ce shaqi wai dan wuta kenan.
Na'am.
Ai aka ce ma shaqi a addini to dan wuta kenan.
Na'am. Na'am.
Sa'idun au shaqi.
La ilaha
Mai dan aljanna ko dan wuta. To kai ka dace ma shaqi.
illallah.
Shaqi in an faɗa fa shaqi irin wannan a ce wannan shaqi ba wannan ba.
Na'am.
Na dan wuta.
La ilaha.
Kaji ba? Mala'iku allazi min wara'i hijab. Na sai suka daga ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaji mala'iku ne suka faɗa haka.
Na'am.
Sai Allah ya tattaro tayyas ya bi annabi.
Mun gode.
Ce in kun zo gabana a kiran sallah mun saka, a iqama mun saka, don an zauna gama gabana tahiyya ai mun ai ma.
Dole. Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah ka ji magana.
Na'am.
Tun daga farkon sallah har ƙarshe sai ka sa manzon Allah. In ba ka sa shi ba sallar ba te ba.
Allah ya ka bincike.
To me wannan matsayin kai?
Allah ya ka jagora.
Ka san ko Allah?
La ilaha illallah.
Billahi allazi kishi ne da shi. Ba a faɗin sa faɗo ni.
Na'am.
Amma sai ce ku sa mun shi.
La ilaha
In ma ba shi ni Allah sallar ba te ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ba za ka yi tunani ba?
Ina.
Kuma abin da aka gaya ba haka ne?
Dole.
Ka san gun na sani. To me na musu?
La ilaha
Me na ka ce sai ka gano matsala ma wai a shashin annabi. In kai badda kai mahaukaci ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai hauka ne malam.
Gaske.
Ai duk wanda Allah yi masa albarka wallahi sai dai nemi albarka annabi.
Na'am. Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba haka ba ne? To mu fa ba komai muke wannan muke faɗa.
Allah ya ka bincike.
To dan Allah wanda amin wannan Allah ya kalli manzo Allah yake zazzaga ma wannan albarka.
La ilaha illallah. Mun gode.
To in baka riƙe ta ba to me zaka riƙe?
La ilaha illallah.
Shi sa kullum mu abin da muke cewa da matasa su tsaya su nutsu.
Na'am. La ilaha illallah.
Yanzu yayin ƙaunar manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya fito da annabi ƙarara da binnewa ake.
Mun gode. Na'am.
To wallahi sai mun tono.
Mun gode.
Mun ma tono ɗin ma.
La ilaha illallah. Mun gode.
Ai haka ne ai.
Allah ya kara lafiya.
To mun riga mun gano tafiyar Allah ta annabi ce, tafiyar annabi ta Allah ce, ko babu yanda za ka yi da wannan tafiyar.
Allah ya ka bincike. Gaskiya. La ilaha illallah.
Shi sa ba a taɓa samun ƙwayar zarra mara kyau a shashin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzon Allah tas, shi fa ibe tsarki tsarki, ya bai ɗaukaka ɗaukaka, ya bai haske haske, ya bai albarka albarka, ya bai ni'ima ni'ima, ya bai daraja daraja, ya bai ɗaukaka ɗaukaka.
Gaskiya. Manzon Allah. Manzon Allah. Annabi Muhammad. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Ita ni'ima ibata ni'ima, ita rahama ibata rahama.
Annabi Muhammad. Manzon Allah.
Shi fa shi jikinsa shi ake kira rahama.
La ilaha La ilaha
Duk wata rahama da jikinta fita.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wanda yake da wannan fada Allah, ta malam in ba shi to me za ka yi?
Ƙara lafiya. La ilaha illallah.
To ƴan uwa muna wannan salati.
Mun gode. Na'am.
Na faɗa na maimaita.
Na'am.
Imamu na Shafi'i malamin duniya ne.
Na'am. Na'am.
Ya fito ya ce duk wanda i tahiya biyo manzon Allah salati ba.
Na'am.
In yi zo kan abduhu wa rasulu sai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakata ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Dole.
To ko kai watan wannan salati Ibrahimiya ma ba ɗaya ba ya fi 100.
Na'am. Na'am.
Sai wanda ka gani ba.
Ya karatu ka hujja.
Duk wanda in ka zo ka ce da mutum to Allah gafarta mallam ka ce salati Ibrahim wanne zan yi?
Ta.
Kawai kai mu shiru.
La ilaha illallah.
Ba Qur'ani ne zai guda ɗaya ba ce ai a Qur'ani sura ta kaza ake salati.
La ilaha illallah.
Kawai Qur'ani sai ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Wa malaikatu. Taslima.
Kaga wannan wajen?
Na'am.
La ilaha illallah.
Mun gode.
Ni fa kullun na karanta nan gun sai in ji wani daɗi a raina.
Alhamdulillah.
To ka san daɗin da nake ji?
Na'am.
Da Allah da kansa.
Na'am.
Da kansa.
Na'am.
Ya ce ni Allah ina yi wannan ba na aiki, kowa zai mun aiki, ni kuma zan ma aiki.
La ilaha illallah. Na'am. Shi kenan mun gode.
Dan Allah ka ji.
La ilaha
Kuma ba shi sai ce da ni da mala'ikuna mu ne masa aiki.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ina masu imani, ku zo ku taya mu.
Gaskiya ne.
Dan Allah dan annabi, bawansa ne, dan bawansa ne, dan baiwarsa ne, amma Allah ya tsaro wani abu na gwaninta na hikima shi kadai Allah iware. Allah bai taɓa yin Jibril salati ba. Duk kusancin Jibril da Allah baya masa salati. Bai taɓa Mika'il ba, bai taɓa Israfil ba, bai taɓa Azra'il ba, bai taɓa Maliku ba, bai taɓa Burwani ba, ba a yi Raqibu ba, Atidu ba a yi ba, Munkarin ba a yi ba, wani kirin ba a yi ba.
La ilaha illallah.
Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu ba Allah bai taɓa ware ɗaya daga cikin ya masa salati ba.
La ilaha
Annabi Ibrahim ya shigo ne saboda Annabi Muhammad. Ka gane? Duk wani annabi duk kusancinsa da Allah, Allah bai taɓa ware ya ce da mala'iku ku zo masa salati ba. Ba ai ba. Ai ga Qur'anin nan.
Gaskiya ne.
An gane? Sai Annabi Muhammad. Kuma idan aka ce Allah ya yi abu, wa zai saura?
Babu.
Ko akwai shi?
Ina.
To ka ji fa, Allah iware annabi ya yi gayyata ya ce ina masu imani da Allah, ina masu imani da Ƙur'ani, ina masu imani da Annabi Muhammadu, ina masu imani da annabawa, ina masu imani da manzanni, ina masu imani da ranar kiyama, ina masu imani da hisabi, ina masu imani da aljanna, ku zo ku taya ni salatin habibi Rasulullahi.
Ina. La ilaha
Haka ba Allah ya kiran. Waye ba bawan Allah ba? Wa zai tsaya?
Ina.
Ko akwai shi? To ka ji fa tsarin da Allah ya To yanzu kai bawan Allah, Allah ya tattaro bayi kaf ya ce ku zo ku taya ni.
La ilaha illallah. La ilaha
Kuma da aka ɗiran ka ta kaf aka yi tarko tarko, Allah ce duk ku ce ni na yi, ba ku isa ku ƙara min shi ba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wannan habibin nawa ba wani mala'ika ko annabi da zai ƙara ma daraja, ni Allah da na ƙirƙire shi ni na san darajar da zan ba shi.
Sallallahu alaihi
Ku ce ni kaɗan ta masa salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku ce Allah kai, annaba ce Allah kai, masu imani Allah kai, kuma Allah yi yake.
Na'am. La ilaha Gaskiya.
Shi ya ce a sa shi.
Ga karatu ga
To ai shi ba a sa shi ba hana shi, amma da ya ce ku zo ku sa ni, ba aiki ba ne salati?
Aiki ne.
To Allah ya ce ku sa ni aiki zan masa.
La ilaha illallah.
To yaya? To kuma a tsaya ma ana ɓaɓɓoye na me abun ɓoyewa nan? Me abun ɓoyewa?
Na annabi Muhammad.
To dan Allah dan annabi, wannan abun da Allah ya faɗa, waye zai faɗi wannan maganar?
Sallallahu alaihi
Ba Allah ba ne? To ƴan uwa, mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam in gangaro kansa.
La ilaha illallah. Na'am.
Allah ya ce ma Jibrilu kai salatin habibi Rasulullahi. Ta zo kan manya. To tsaya ka ji salatin da Jibrilu wa Annabi Muhammad. Shi sa kullum nake cewa duk wanda ya ce ma salati Ibrahimiya shi kaɗai ne salati, in ji ni ka ce ƙarya aiki. Ha? To salatul fati ba salati ba ne?
Salati ne.
Bai karɓa duniya ba? Billahi lazi nan da shekara 200 bayan ina gaya muku.
Na'am shehu.
Duk mai musu da je tambayi babansa da babarsa.
La ilaha illallah.
Da salatul fati aka ɗaura auren babarsa.
Gaskiya ne.
Bai san ma salatul Ibrahimiyya ba. Yanzu ne ba wannan yanzu wasu har suka gano illa.
Allah ya ka
A salatin annabi ka ji mutum ya buɗe baki ma ya zage ta. Allahumma salli. To Allahumma sunan Allah ne.
Gaskiya ne.
Salli mai a gaba?
Na'am.
Sayyidina Muhammad. To wa ka zaga?
La ilaha
Ka yarda baka shina ba. In kana tunanin ita ka zaga, salatul fati da kake tunanin ka zagi, ai ba ita ka zaga ba. Ubangijinka ka zaga.
Gaskiya ne.
Ka zagi manzo Allah. Shi yasa mutane wasu jahilci ne ke da musu ba. Sai su rinka tunanin ai kaza kaza, sai wallahi na ji an zagi da dala'ilu.
La ilaha illallah.
Kalli sunayen Allah a dala'il ɗari ba ɗaya. Ka tattara su a ba malam. Wani irin tunani ne ma zai dame ka. 20 ne sai mutum kan tsama mata zaki.
La ilaha illallah.
Sai tunanin wai mai 20 ba shi kaiwa ba, Allah da annabin kaiwa.
Gaskiya ne.
To ba Allah ne ba annabi ba?
Gaskiya ne.
To ƴan uwa, Jibrilu Allah ya ce masalati. Ya Rabbi, in ji Jibrilu, inda yake ga kowa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Girma na gare ka, isa na gare ka, buwa na gare ka, hikima gwaninta tana hannunka. Ni Jibrilu, na ji na bi zan yi ya zan yi. Tambaya yake shi ma.
La ilaha illallah.
Sai Allah ce kallon lahul mahfuz.
La ilaha illallah.
Inda yake nuna annaba da mala'iku.
Na'am.
Ya kalli Lauhul Mahfuz.
Gaske.
Shi Jibrilu.
La ilaha.
Sai ya ga salatin. Sai ce ya Rabbi na gani ya zan, sai Allah ce sai kai muki.
Illallah. La ilaha illallah.
To tsaya ku ji yanda ya ce.
Na'am, mun gode. Auka tafi.
Ya ce Allahumma salli.
Na'am.
Kaji yanda ya faɗa Jibrilu kenan. Ala sayyidina Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
ra'isul anbiya'i wal mursalina.
Allah.
Kaji ba? Wai sarkin annabawa, sarkin manzanni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ra'is ya kiransa. Dan Allah ka ji wannan magana. Sayyidul awwalina wal akhirin, shugaban farkon duniya da ƙarshen duniya. Wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyyati wa sallama taslima.
Taslima.
Jibrilu alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Dai wannan salatin Allah ya tattara arrauhanuna masu ɗauka al'arshi. Ya ce ga Jibrilu nan, bawanmu ne, mun ƙirƙire shi, mun sa'i wa shugabansa salati.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi salatin da muka karɓe shi.
Na'am.
Allah da kansa ya ce da Jibrilu, wannan salatin mun karɓa.
Na'am.
Kuma sannan to me kace? Lokaci yayi?
Na'am. La ilaha illallah.
To an falalarsa za a faɗa.
Na'am. Na'am.
Don Allah ya ya sai mu tashi. Falalar salatin Jibrilu wanne ya annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ra'isul anbiya'i wal mursalina.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Mun gode.
Sayyidul awwalina wal akhirina.
Sallallahu alaihi.
Wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyati wa sallama taslima.
Taslima.
To kalli Jibrilu bai sa ma Ibrahim din ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Ai ina gaya muku ne su mutane wai abin da suke nunawa wai duk salati, ai ba haka ba ne.
Allah ya ƙara Allah ta
Sadda Allah yi salatin ma ba su Annabi Ibrahim, Jibrilun ma babu shi.
La ilaha illallah.
Kakkai tunanin a wannan lokacin ya fa Allah ya ce wai ai salati wai a zamanin annabi. Tun ba duniya Allah ya yi.
Allah ta ka miki dai.
Sannan i kiran mala'iku ce a yi.
La ilaha.
Da ya bayyanar da bayansa ya ce tun masu imani, ai tun ba mu Allah yake salatin a sama.
La ilaha illallah.
Mu kaɗai ne masu imani?
Wai gaskiya.
Rana ba mai imani ba ce? Wata fa, taurari fa, lahu da kalam fa, al'arshi fa, alkursiyu fa, mustawan fa, Baitul ma'mur fa, duk wayannan a sama suke masu imani kan mu.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
Su Allah ya kira ma mu daga baka kira mu.
La ilaha illallah.
Aka dai mana karatun turmi.
La ilaha illallah.
Eh, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da Annabi Muhammad.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ka bar mu da shi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa. Mai salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.